Assalamu alaikum. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Anty Rumaisa, kashi na 7, wanda marubuciya Rahama Abdul Nasir ‘'yar mutan Nijar ta wallafa. Asalin Alhaji Abdallah Albashir Falgo haifaffen Tomo ne, wani ƙauyen Fulani da ke jihar Diffa a cikin Neja. Bafulatani ne na asali gaba da baya. Farare ne kyawawa, Allah ya musu tarin dukiya mai yawa. Sai dai maraya ne tun yana yaro ƙarami mahaifinsa ya rasu a hatsarin mota. Ya taso gun mamansa, ita ta tsaya masa ya sami ilimi mai amfani. Saboda ba wani dangi gare su sosai ba. Albashir Falgo maraya ne gaba da baya. Sai dangin uwa da na uba suka masa aure. Allah ya albarkace ta samun Abdallah shi kaɗai. Allah ya ɗauki ransa ta hanyar hatsarin mota. Bayan Abdallah ya girma ya gama karatunsa, dama ya karanci fannin business ne. Sai suka yanke shawarar shi da mahaifiyarsu suka siyar da dabbobinsu za su dawo nan garin Diffa. Haka kuwa aka yi, sun haɗa kan dukiyarsu za su dawo Diffa su sai dan dangin da za su zauna. Abdallah ya ci gaba da kasuwancinsa don yarinyar da yake so Babarbara ce, 'yar nan Diffa. A daren za su tafi masifa ta afka Tomo cikin dare. Ɗan Boko Haram sun shigo sun kama jama'a, sai yankan rago suke musu. Gari ya hargitse da tashin hankali, wanda a shine Abdallah ya rasa mahaifiyarsa. Ai kuwa ran maza ya ɓaci don sun yi ɗauki ba daɗi a yan Boko Haram ɗin, wanda Abdallah ya yi nasarar kashe su wajen mutum shida cikin hukuncin Allah. Sai dai an kashe musu jama'a don rabin Tomo duk wasu sun rasa miji, wasu sun rasa iyaye. Washe garin masifar bayan an binne mahaifiyarsa, Abdallah yana kuka ya kwashe dukiyarsa ya bar garin, dan ya san ba barin sauran jama'ar za su yi ba tunda ba shi da kowa. Diffa ya fara zuwa, sai da ya shafa kwana 40 ya ma mahaifiyarsa sadaka. Bayan mutuwar mahaifiyarsa da wata 3, Allah ya haɗa shi da abokin kirki nan Diffa, mutumin Najeriya ne, kasuwanci yake kawo shi Nijar. Sun saba sosai, shine ya ba shi shawara shi ma ya riƙa irin kasuwanci sa sana'ar siyar da sana'ar bisashe suna zuwa Lagos, ya riƙa binsu suna zuwa Lagos da sauran ƙasashe. Haka kuwa aka yi. Abdallah da Mansur sun mai da hankali da sana'ar bisashe. Gefe ɗaya an gama maganar auren Abdallah da Zulfa'u, sauran dangin sa na Tomo sun zo an sa rana. Cikin ikon Allah su Abdallah kuma arziki gaba yake. Mansur yake ya sake bashi shawara da an ɗaura auren ya tafiyar sa Najeriya. Suka ci gaba da rayuwarsu tunda ba wani dangi gare su na kirki a nan ba. Haka kuwa aka yi. Bayan auren Zulfa'u da Abdallah da wata 3 suka tarkata suka koma Kano da zama. Ya sayi ɗan madaidaicin gidansa kusa da Mansur suke rayuwarsa cikin farin ciki da annashuwa. Gefe ɗaya suna ƙara samun ribar dabbobin da suke siyarwa, ga business ɗin kwangila da yake samu sosai. Bayan shekaru 10 da auren Abdullah zuwa lokacin Allah ya azurta su da yara uku, babban Abdulhamid, mai binsa Mahmud, sai Hajara auta. Ga arziki gefe guda ya fara bunƙasa sosai, suke rayuwarsu mai kyau. Abdullah da matarsa da yaransa saka su makaranta mai kyau da tsada. To haka rayuwa ta yi ta tafiya, yaran Abdullah suka girma cikin ingantacciyar tarbiyya da karatun boko da na addini. Lokacin da suka koma Abuja, saboda manyan kwangilar da Abdullah yake samu, gashi gidan da suke ciki ba ƙaramin gida ba ne. Lokacin Abdulhamid da Mahmud suna university, dan haihuwarsu kusa kusa ce. Rirritsa Zulfa'u ta haihuwar Hajara ne aka ɗauki lokaci. Abdulhamid yana tsakiya da karatu Allah ya haɗa shi da Ummul Kulsum 'yar Senegal, yarinya kyakkyawa baƙar mace wanke hannu ka taɓa. Sun zo ziyara gidansa Abdulhamid ita da mahaifiyarta da mahaifinta, saboda shaƙuwar da take tsakanin Abdallah da Musa Dillo, mahaifin Ummul Kulsum, wanda kasuwanci ya haɗa su. To fa soyayya ta yi nisa a 'yan kwanakin da suka yi. Lokacin yarinyar ce 'yar 15 years, amma ganin suna son junansu aka tsayar da maganar aure. Iyayen suka ce sa ƙarasa karatunsu a gidansu. Haka kuwa aka yi. Bayan wata 5 su Abdullah suka ranka ya Senegal har Abdulhamid. Sai bayan biki suka dawo da amarya Najeriya tare da 'yan rakiyarta. Soyayya ce mai cike da tsafta take gudana tsakanin Abdulhamid da Ummul Kulsum. Takar za su cinye junansu, ba sa son abin da zai taɓa junansu. Haka rayuwar ta yi ta tafiya. Ummu Kulsum na karatunta, Abdulhamid na nashi karatun. Bayan shekaru 5 da aure su har zuwa lokacin Allah bai ba su haihuwa ba. Lokacin Abdulhamid ya gama karatun shi, shi ma digiri yayi a fannin kasuwanci. Ba ɓata lokaci ya fara business. Gefe guda damuwa rashin haihuwa ta ishe su. Ummul Kulsum har kuka take ta ce wa Abdulhamid ya ƙaro aure, amma ya ƙi ya ƙaro har bayan shekaru 7 suna haka. Rana tsaka sai ga ta da ciki, murna ba a magana. Ta ce gida za ta renon ciki, ya ƙi ya ci gaba da kula da ita har watan haihuwar ta ya kama. Naƙuda mai tsanani ta kama Ummul Kulsum, ta ci wuya kafin ta haihu. Ko da ta haihu bata san inda kanta yake ba har kwana da wuni saboda borin gishirin da take. Sai da ta farka da ta ganta ta ga ɗan da ta haifa namiji, murna kamar mai wajenta. Ranar suna da ta zagayo ya ci sunan Al'amin. Bayan suna da kwana 2 ta tafi gida shan.
Shan kunu wanda da Ket Abdulhamid ya yadda ta tafi Senegal, wanda sai da ta kwashe wata 3 ras ta dawo da yaron ta yayi wayo sosai. Suka ci gaba da rayuwarsu soyayya ba kama hannun yaro. Gefe ɗaya dan su yana ɗansu yana girma da wayo. Bayan shekaru 5 da haihuwar Al'amin, Ummu Kulsum ta sake haihuwa ya mace kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa, chocolate color Rumaisa. Kyakkyawa ce sosai, ta biye mahaifinta sak, sai dai bata kai farinsa a baki farin bakinsa farinsa ba. Bakinta mai irin na Ummul Kulsum ne. Allah ya mata kyau na ban mamaki, ga farin jini gun jama'a. Al'amin ya ɗauki son duniya ya ɗora ma ƙanwarsa. Rumaisa baya son abin da zai bata zai taɓa ta tare da rana yana manne da ita, bacci ke raba su. Rumaisa tana da shekaru 2 Mahmud kenan Abdulhamid ya auri Bilkisu yar abokin Abdallah Mansur na Kano, wanda shine duk silar abin da Abdallah da 'ya'yanta suka zama a Najeriya. Su ma soyayya suke zubawa kamar ba gobe, tamkar za su cin junansu. Dukansu suna cikin tafkeken family house ɗinsu. Bayan shekara 1 da auren su Bilkisu ta haifo ɗan santalelen fari ta kyakkyawa, kana kallon su kaga Bafulatanin asali. Ya ci sunan Abdallah, wato kakansa suke ce masa Baffa. Rumaisa lokacin tana da shekaru 3 a duniya, ai baki ɗaya ta koma fat ɗinsu Abdallah, ba ta da aiki sai rainon Baffa har yayi wayo. Shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu har ya zama baya yadda da kowa sai Rumaisa, sai dai idan tana school. Bayan shekaru 8 da haihuwar Baffa, lokacin Rumaisa ta ɗan fara zama 'yar budurwa, 'yar kimanin shekaru 11, shekaru 11. Shakuwarsu ta ƙaru, makarantar su guri ɗaya ne, Rumaisa ba ta bari a zalunci Baffa, ko ina suna manne da juna. Lokacin da aka haifi Na'ima, yarinya kyakkyawa mai kama da Abdallah sak. Rumaisa ko tun daga haihuwar ta Ummu Kulsum bata sake haihuwa ba. Rumaisa tana kula da Abdallah tun daga firamare 1 har zuwa firamare 6, har ya shiga JSS 1, har ya gama JSS 3. Sai da Rumaisa ta shiga jami'a suka raba makaranta da Abdallah. Faɗar shakuwar su bata lokaci ne, inda kake tunanin shakuwa tsakanin Abdallah da Rumaisa, abin ya wuce tunanin mai karatu. Ko kun san abin na ba su mamaki, amma suna jin faɗin zumunci yaran nan, ko Senegal Ummu Kulsum za ta dole tare suke zuwa Rumaisa da Abdallah. Haka rayuwar ta tafi, inda Rumaisa ta dage tana karatu babu ji babu gani, wanda take karantar lauya. Shekarar farko maza sun addabi rayuwar Rumaisa, saboda Allah ya mata kyau da diri na ɗiya mace. Ga ta bata da hayaniya, fur ta ki sauraron su, ta mai da hankalinta a karatunta. Sai dai ɓangaren hidimar Abdullah, matuƙar ba Rumaisa za ta bashi abinci ba, to ba zai ci da farkon ba zai cika da farkon level 1 ɗinta har zuwa level 2. Haka ta sakarce wajen biye ma Abdullah har ta zo ta faɗi a jarabar da suka yi a level 2. To daga nan ne Muhammad ya tsawatar mata ta biyar mata Baffa da ya ga ba za ta daina ba, suka suko suna gurin ta fito law kawai Muhammad ya ɗauki Abdallah ya kai shi Kano ya ci gaba da karatunsa, wanda shi kuma suke burin ya zama soja, don ba su da burin yaran su su tafi ƙasar waje karatu. Sai suka ci sa'ar yaran ba masu barin duniya ba ne. Daga Al'amin babban su har Rumaisa har Abdallah ɗin, kowa burinsa karatu a ƙasarsa. To fa tun da suka raba gari, Rumaisa ta mai da hankali gun karatunta har ta shiga level 3. Lokacin ne Abbi ya ma Ummul Kulsum kishiya, ya auro Mami a bazawara ce wacce mijinta ya rasu daren farkon su na aure. Ta ce ba za ta sake aure ba. Da iyayenta suka saka baki ta yi zawarci na shekara 7, bata kula maza ba, amma ganin farko da ta ma Abi ta ji ƙaunarsa. Mami mace ce mai karamci da haƙuri da kau da kanta akan komai. Lafiya suke zaune da Ummul Kulsum. So biyu ne zuwa Senegal da ita gun dangin Ummul Kulsum din, su ne kansu yan sun yaba wa Mami, akwai ta da kirki. Haka rayuwa ta cigaba da tafiya cikin wannan family, zaman lafiya da kwanciyar hankali. Abdullahi yana jin daɗin yadda yaransa guda uku suka haɗa kai, Abdulhamid da Hamud da Hajara wacce ta ake aure a Kaduna. Gefe guda ga aikin yaransa na bunƙasa, ga jikokinsa na ƙaunar junansu. Bangaren Hajara yaranta huɗu, maza biyu mata biyu. Rumaisa sai da ta shiga level 5 Abdullah ya dawo daga Kano. Shakuwarsu babu abin da ya rage shi da Rumaisa, tunda kullum cikin waya suke da juna. Fur Abdullah ya hana Rumaisa kula maza, da ta kawo masa zancen zai fara kushe maza, sam sai ta ji ta tsane su masu cewa suna son ta, sai ta ji ba namiji kamar ƙaninta Abdullah. Kullum addu'ar ta samu namiji irin ƙaninta. Rumaisa tana ƙarshen karatunta na law school, wani babban al'amari ya faru da rayuwarsu wanda ya girgiza wargajewar masu rayuwar jin daɗin su baki ɗaya. Abin da ya faru kuwa shine mahaifin Bilkisu, wato Mansur aminin Abdullah, suka yi gagarumar gobara, babu wanda ya fita gida, rai biyar duka suka mutu. Labari na zuwar ma Abdullah hankalin a tashe, ya ce kar a faɗa ma Bilkisu mahaifiyar Abdullah sai sun iso Kano. Kasancewar cikin dare ne aka shirya tafiyar, lokacin Innani Zulfa'u ba lafiya, ciwon kafa take, ba za ta iya tafiya ba. Ga Rumaisa karatu ya sha kanta, Abdullah baya nan, shi yasa aka ce mami ta zauna da Innani ta kula da ita. Suka.
Su kuma a daren suka ɗauki hanyar Kano, a daren da Abdallah da Abdulhamid da Mahmud da Umma Kulsum da Bilkisu da Al'amin, aka bar Na'ima da Rumaisa da Mami da Innani. Suna dab da shiga Kano wani mugun hatsari ya faru da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mummunan hatsarin wanda a nan take Umma Kulsum da Mahmud da Bilkisu da Abdallah babu wanda ya shura, dan wata sai da aka gama sassan jikinsu. Abi ne kawai mai rai wanda kafafunsa sun kwatsantsane, amma cikin ƙudurar Ubangiji babu abin da ya samu Al'amin sai gocewar kafa da hannu. Wannan al'amarin ya girgiza jama'a da dama. Wannan mutuwar bayan Allah ta saka al'umma da dama tsoron Allah. Wallahi idan kuka ga halin da Rumaisa ta shiga da Abdallah da Mami da Na'ima, dole mai imani ya tausaya musu. Wani hauka hauka jaji Rumaisa ta yi, sai ma da za a kai su gidansu na gaskiya. Nan ta yanka jiki ta faɗi, sai da ta kwashe sati bata san wanda yake kanta ba. Innani ma tana ga tashin hankali a rayuwarta da baya misaltuwa. Minal Basiri Lerawa da ce masa ta fara fara ce mai matsakaicin tsayi, tana da ɗan kyanta ba laifi, sai dai bata da gashi, amma ba laifi a sata layin masu kyau, tsaka tsakiya ce, wacce suka tasa tare da Rumaisa tun yarinta, suka tasa da Rumaisa tun yarinta har makaranta tare suke. Mutuwar ta bugi Minal da iyayenta, don kusan kullum nan suka baki ɗayansu 'yan gidansu suna masa hidima sosai, ba za ka taɓa cewa ba 'yan uwa ba ne. Ita ce take tare da Rumaisa a hospital sati guda. Sauran danginsu na Nijar sun zo, bare ma na Innani da suke da yawa, masha Allah. Al'amin satin su 2 ya warke, sai da yi ƙaramin hauka jin abin da ya faru da family ɗinsu. 'Yan uwan Ummul Kulsum kuwa da Senegal gama da sama da mutum 10 suka zo, ba su da aiki sai kuka da kiran sunanta da ke aka samu suka haƙura. Abi kuwa bawan Allah sai da aka fitar da shi ƙasar waje aka yanke kafafunsa duka biyu, sai da ya kwashe wata 2 cur a ƙasar Indiya, mami na jinyarsa kafin su dawo gida. Abi ya zama wani irin mutum, baya da aiki sai kuka. Tausayin Rumaisa yake da Abdallah da Na'ima, dole sai ya ba su kulawa. Haka rayuwa ta cigaba da tafiya cikin kunci da jimami. Zukatan 'yan gidan babu daɗi dan Abdallah dole Rumaisa ce take kula da shi, tana lallashin sa, yana zuba mata shagwaba, dole take ji damuwar ta ta biye masa don ta fi jin tausayin sa akan ta. Rashin uwa da uba rana ɗaya. Sai da su Ummul Kulsum suka shafe wata 6 a ƙasa kafin Rumaisa ta koma makaranta. Dole yanzu sun bar ma Allah ikonsa, sai da ta sake komawa baya. Alhamdulillah, Rumaisa ta ƙarasa karatunta na ƙarshen law school wanda ta samu ta yi a nan Abuja, ta ci uwar wuya. Sai dai alhamdulillah komai ya tafi daidai. Rumaisa babu jarabawa da ta faɗi, sai dai ta koma bayar da ta yi dalilin tashin hankalin da suka gani a rayuwarsu. Rumaisa ta zama cikakkiyar lauya, ta zama barista. Rumaisa Abdulhamid Abdallah Albashar Folga aka tura ta sabis Lagos. Bayan ta gama ta dawo ta fara zuwa aiki a Federal High Court da ke nan garin Abuja. Masha Allah, gaskiya cikin ikon Allah matuƙar Rumaisa ta tsaya ma shari'a, matuƙar kana da gaskiya to sai fa kun yi nasara. Shari'a ɗaya ta taɓa tsaya ma, ashe ba su da gaskiya, kuma ita ce ta yi nasara. Wannan abin da daga baya da ta sami labari har kuka ta yi, ta ce za ta bar aikin, sai da Abi ya mata faɗa sosai ya ce ta kiyaye gaba kawai. Nan fa maza suka takura mata, suka takura ta sau uku tana kawo wasu da sunan za ta aura, nan tana ƙarfin sha'awa, yanzu ko da yaushe cikin azumi take. Amma dan banzan Abdallah sai da ya raba ta da kowa da ta kawo, sai ya nemo aibin su ya faɗa mata, sai ta ji ta tsane shi, ta ce ma Abi ta fasa, san ba su cika maza ba, ba su da halin ƙwarai. Haka fa Abdallah ya hana antinsa tsayawa da maza, yake zuba mata cangartar ta biya masa dan ta tsana bacin ransa. Sai dai idan ya hana ta saka ta masa fushi sai ya shawo kanta. Dan Abdallah tun bai san so ba Allah ya jarabce shi da shan Rumaisa, sai dai duk yadda yake yin ƙoƙarin gane da ita ta ki ganewa, dan san ba ta taba kawo hakan a ranta ba. Tana ɗaukar shirmensa ne dan tun yana ƙarami yake ce mata "I love you antina, ina son ki kamar in mutu." Shi yasa ba ta taɓa sanin inda Baffa ya dosa ba. Bangaren da ya kuwa Minal, ɓangaren da ɗaya kuwa Minal ƙawar Rumaisa na haukan son sa kamar ta mutu take ji a kansa. Sai wata yarinya mai suna Dina tana mugun son Abdullah fiye da komai, ta ci alwashin samun sa a kowane hali. Dan Abdullah da son rayuwa, dan son nuna rayuwa ne, ya iya love na uban mamaki, ya san kan mace, gashi da yawan zuwa gidan rawa da gurin shaƙatawa. Sai dai har yau bai taɓa cin 'yar kowa ba, duk da suna da kowa masa kansu. Bangaren Na'ima sosai Abdallah da Rumaisa da Mami suke kula da ita. Tana karatunta cikin nutsuwa, ba sa barin ta yi kukan rashin iyayenta. Al'amin ma na ƙoƙarin kyautata mata. Ƙannensa gashi Aliyu ka duk sun dawo kansa. Abiba ƙafafu dukiyar Abi da ta su Abdallah duk shine yake kula da su. Dan Abdallah baya da lokaci, yana makaranta. Mami har yau Allah bai bata haihuwa ba, amma ta riƙe 'ya'yan mijinta suna zaune lafiya ita da Al'amin. Sun yi mugun shakuwa, jinta.
Jinta yake kamar Ummul Kulsum, ita ma jinsa take kamar ɗan cikinta, duk da ba ta isa haihuwarsa ba. Rayuwar haka ta ci gaba da har Rumaisa ta samu hutu ta tafi Senegal hutu. Dama ta saba tun Ummul Kulsum na da rai tana zuwa duk ƙarshen shekara. To fa a can ma mazan ba sa barin ta ta huta. Barin ma Mubarak dan yayan Ummul Kulsum ya matsa mata da zancen aure. Ita ko ba ta son sa, dan har yanzu ta kasa tsaye da zuciyarta kan namiji da ya ɗaya. Ta biyo Abdallah yana canza mata kwanya, ta rasa wani irin namiji Abdallah yake so ta aura. Bayan wannan ma yadda take da Aliyu Aliya matar a Mubaraka, ba za ta iya cin amanar ta aura mata miji ba. Bayan haka ma ba ta da ra'ayin zama a Senegal dukanta, sai dai ta zo ta koma. To wannan zuwan ne Rumaisa ta sauya ma Abdallah, nan haushi yake bata, yana ta tsaye da gwani tana yi aure ta rabu da ciwon mara, kullum da azumi a bakinta. Allah ko ya haɗa ta da Shahid a cikin jirgi, ta ji ya mata a ranta nan idan ta biya Abdallah za ta zama tsawar dandali. Shi yasa bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta ba shi haɗin kai 100% nan tana son sa. Gefe ɗaya za ta rabu da sha'awa da ta addabe ta. Gashi ta ga Shahid namiji ne zai iya da ita. To wannan shine cikakken tarihin su Rumaisa. Minal ta ringa Rumaisa ta ce, Habibati, wallahi wallahi so ya mun adalci, adalcin kenan. Wace mace za ta samu Abdallah ta ce ba ta zo? Ni dai ki taimaka min please, Habibati. Rumaisa ta sauke ajiyar zuciya ta ce, okay, zan yi ƙoƙari. Kin san kwanan nan renin wayo yake ji, shi yasa na fita sabgarsa, amma dole zan jawo shi jikina don mu cimma burin mu. Tunda kin ji kin gani zaki iya sayan raini da kuɗin ki, ke kika sani. Minal ta yi dariya ta saki Rumaisa ta ce, nagode ƙawata, Allah ya bar mu tare. Murmushi Rumaisa ta yi ta ce, ka ji da shi in zan koma. Minal ta ce, please ki wuni dan Allah. Rumaisa ta ce, yanzu fa aiki ki bani ko baki so mu fara? Ba dan girman alkawari ba, wala ba zan saka hannu ciki ba saboda gudun raini, ta faɗa tana ɗaukar jakarta ta fito da wayarta ta kunna. Ta ce, mu je. Minal ta kamo hannun Rumaisa suka fito falo. Ba kowa suka fice daga falon. Suna fitowa farfajiyar gidan suka nufi parking space. Nan ciki ta shigo da motar, amma sai me Abdullah Rumaisa ta gani zaune saman mashin cikin shigar wasu riga da wando na yan bal blue masu ratsin baki, sun masa masifar kyau, sun kama shi. Babban kirjinsa ya ƙara bajewa, bakin gilashi manne kan fuskarsa, takalmin kafarsa ma abin kallo ne. Gabana ne ya yi mugun faɗuwa, na zaro idanu ina ja baya, na juya ina kallon Mina, na ce, kin ga dan iskan yaron nan ya biyo ni ko? Yanzu ba ƙaramin aikinsa ba ne ya ce na hau mashin ɗin mu tafi. Wallahi yau kuwa da na tsitsin ka masa mari. Minar cike da farin ciki ta ce, haba Habibati, ki je mana, ke da zaki fara neman gurin zama. Rumaisa cike da masifa ta ce, wallahi ba zan je ba saman mashin ɗin ɗin kika takura nan tar hannuna kuma na koma ciki dan iskan yaro kawai, ta faɗa tana tafiya. Abdullahi ya ce, wallahi ko ki tsaya inda kike cikin mutunci na goya ki mu tafi gida, ko ki ga rashin kunya. Allah kuwa antina ko ya kika ce anti Minal? Minal da ta shagala da kallonsa ta saki baki da hanci ta ce, wallahi kuwa baby na. Rumaisa cikin tsoron Abdullah ta yi gaba da gudu ta nufi cikin gida tana haki. Minal ta yi dariya ta ce, baby, bari na kira ta, idan ta ki ai sai mommy ba sa nan zan kira ka ka shigo ko da ƙarfin tsiya sai ka ɗauke ta. Abdullah ya yi murmushi yana ciza lips ɗinsa ya ce, good my aunty, shiga sa nake shi yasa nake son ki. Ai yayi sauri dan Allah anti. Dariya Minal ta yi ta nufi ciki da gudu tana Rumaisa dariyar mugunta tana Rumaisa tana dariyar mugunta ta shiga yi. To masu saurare sa a.